صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Juma'a, 1 ga watan Safar, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma, wanda muke yi mako-mako a wannan majalisi mai albarka. Insha Allahu yau muna cikin Suratul Mu'minun, za mu tashi kan aya ta 98 zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara za mu kai. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haskaka al'amuranmu, ya yi mana muwafaƙa da albarkan Alƙur'ani.
Amin.
Allah ya ci gaba ya ce, hatta idza jaa ahaduhumul maut.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
الله أكبر.
Na'am. Allah ta'ala ya ci gaba ya ce hatta harfu ibtida'iyya. Ana ce da ita a nan ta zo ta ibtida'iyya, kuma ana ce mata harfu gaya. Idza jaa ahaduhumul maut, har sai lokacin da mutuwa ya zo wa ɗayansu. Ai wara a maq'adihi minan nar, ko wara ai maq'adihi minan nar, yaga inda zai zauna a wuta, wa maq'adahu minal janna, ko yaga inda zai zauna cikin aljanna, law amana, da yayi imani. Qala, sai ka ji ya ce rabbirji'un, Allah ka dawo da ni mana. Aljam'u litta'zim da aka ce idza jaa ahaduhumul maut qala rabbirji'un. Idza jaa ahaduhumul maut, sai aka tara mautu din wuri ɗaya, ba a ce mauta wa mauta ba, sai aka ce ta idza jaa ahaduhumul maut, sai aka wace akan siga na jam'i. Aljam'u huna litta'zim, tarawa a nan da aka yi don girmamawa ne. Lokacin da ɗan adam ya ga wannan, waton ana abin da Allah yake so ya nuna mana, hatta idza jaa ahaduhumul maut, lokacin da ɗan adam yake tashar holiyansa yana yin abin da ya kaso, ba zai gyara ba, ba zai kula ba, ba zai lura ba, sai lokacin da mutuwa ta zo masa. A wata aya Allah yake cewa alhaakumut takasur.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون.
Barakallahu fi. Allah yake cewa alhaakumut takasur, ay ashghalakum hubbud dunya. Hubbud dunya ashghalakum. Ba ku falka ba hatta zurtumul maqabira, har kuka shiga makabarta. Ana nan ana ta abubuwan da ake so, mutum bai ahamo ba, bai tantance ba, hatta zurtumul maqabir. Ita mutuwa in za ta zo ba ta cewa gani nan tafi, amma akwai alamomi. Kamar yanzu in damina za ta zo, ai akwai alamomin shigowar damina, haka akwai alamomin rani, akwai alamomin sanyi da kuma zafi. Duk waɗannan suna da alamomi. To waɗannan alamomin haka lokacin mutuwa ɗan adam yana iya gano shi ɗan wuta ne ko shi ɗan aljanna ne daga lokacin mutuwa ya zo. Ita mutuwa mun fi ƙaddarta ta ga marar lafiya. To amma kuma wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam da kuma al'ada, amma ita mutuwa ba ruwanta. Wanda yake cikin ciki ma ya mutu, wanda aka haifa ya mutu, wajen haihuwa an mutu, wani yana tafiya ya mutu, ko a ina mutuwa tana iya zuwa. To amma Bisa ga haƙiƙa mun fi kawo mutuwa ga marar lafiya. Dan yanzu misali ka bar cikin anguwanku ga wani mutum bai da lafiya, jiki yayi nauyi, kana ɗaga sai aka ce wani an yi rasuwa fa anguwan nan taku, wa za ka kaddara? Marar lafiya. To shi an fi kawo mutuwa ga marar lafiya. To amma lokacin da shi marar lafiya bai da lafiya, tabbas akwai mutuwa akan kowa. Tunda ko akwai mutuwa akan kowa, to ɗan adam duk abin da yake yi ba zai lura ba, zai farka ba sai lokacin da mutuwan nan yayi. Malamai suka ce babu wanda zai bar duniya sai an nuna masa gidan da zai zauna, imma a wuta imma a aljanna. Ina muka samu wannan? Shine qaulu Hasanul Basri min kibari tabi'i. Imamu Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala shine sun wuce da gawa, sai wani mutum yana Allahu akbar, wani ne ya rasu, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Hasanul Basri ya tsaya ya ce kai malam, ai yanzu kai ne mafi cancanta ka yi addu'a ma kanka ba wanda ya mutu ba. Sai ce malam Hasanul Basri, shi fa Hasanul Basri a zamaninsa abin da ake ce masa jami'a ce mai tafiya da ƙafafunta. Kusan duk wani ilimi da ɗan adam ke buƙata a rayuwarsa, Hasanul Basri ya kai koli akan wannan ilimin. Hasanul Basri jami'a ce da ƙafafunta ke tafiya. Don haka sai yake ce ma wannan ɗan uwa, yanzu kai ka fi cancanta ka yi wa kanka addu'a. Yace saboda me? Yace saboda shi wannan bawan Allah da kaga ya rasu ya ga abu uku da kai baka ga ko ɗaya ba. Yace na farko ya ga malakul mauti da idonsa, babu tashin hankali a duniya ga ɗan adam irin ya ga mala'ika ido da ido. Yace to shi wannan ya ga mala'ika. Na biyu ya ɗanɗani alamul maut, wanda Allah maɗaukin sarki yake cewa ba wani ɗan adam face ya ɗanɗani mutuwa. Yace to shi ya ɗanɗana. Sai na uku ya ce ya ga gidansa da zai sauka, in a wuta zai sauka, in aljanna ne, shi yanzu ya san matsayinsa. Amma kai ukun nan baka san ko ɗaya ba. Kaga a nan kenan me yake fa'idantar da mu? Yana nuna mana duk wanda ya mutu to shi kan ya san makomansa. Ba a kai mutum kabari face shi ya san makomansa. Shine wani yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai yaushe ne za a yi tashin alkiyama? Ya Rasulullah, mata sa'a? Sai manzon Allah ya masa gidigat ya ce ai man mata faqad qamat qiyamatahu. Duk wanda ya mutu alkiyamansa ta tsayu. Domin duk wanda ya mutu ya san masaukinsa, a wuta zai zauna ko a aljanna. To wannan an nuna masa shi bila niza, babu wani jayayya. To kenan a nan lokacin da ɗan adam ya ga asbabu na mutuwa sai ya dawo ya yi nadama, amma lokacin da nadama ba ta da amfani. Kaga wannan shi ake cewa aikin banza, ihu bayan hari kenan. Lokacin da ɗan adam ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut, har lokacin da mutuwa ta zo ma ɗayansu, Allah ya kawo bai ce hatta idza jaa ahaduhumul mauta ba, ya kawo shi a siga na mufradi, sai ya kawo shi akan siga na jam'i. To irin wannan jam'in ana kawo shi, suna ce da shi aljam'u huna litta'zim, jam'i ne na girmamawa ga ita kanta mutuwa, tunda ita ma da'a take wa mahaliccinta Allah kenan. Lokacin da mutuwa ta zo, aira ai maq'adihi minan nar, aka buɗe mai asbabu ya gani a wuta zai zauna ko aljanna, a wuta zai zauna ko cikin aljanna. Wa maq'aduhu min aljannati law amana, ko inda zai zauna a aljanna da yayi imani. Ashe kenan shi wannan ya tabbata an haƙƙaƙa masa shi ɗan wuta ne. To kafin a ɗauki rai, su mala'ikun da ke ɗaukar rai, Allah ta'ala ya yi rantsuwa da su gurub biyu waɗanda suke sauko wa ɗan adam, kama ƙala ta'ala wannan zi'ati.
والنازعات غرقا والناشطات نشطا.
Barakallahu fi. Allah yake rantsuwa, wannan wawu huna lil qasam, wawu ne da Allah ya kawo dan rantsuwa. Wannazi'ati garka, Allah ya ce ina rantsuwa da mala'ikun da ke ɗiban ran mugun mutum da wahala. Sa'annan wannashiqati nash'a, ina rantsuwa da masu ɗiban ran mumini da nishaɗi da tausasawa da kuma saisaitawa. To waɗannan mala'iku idan suka sauko ga ɗan adam, da su fara matsa masa tun daga babban farcinsa na kafa, za a fara fisgoran, ana ja, ana ja, ana ja, ana ja. Allah ya ce kalla idza balagat.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق.
يومئذ المساق.
Allahu Akbar.
Allah ta'ala yake gaya mana kalla idza balagat taraqi, ai ana nufin kalla idza balagar ruhu taraqi. Gaskiya idan rai ya kawo karankaman wuya, tun daga can inda aka ɗauko ana matsaran ana kawowa, sai ya zo ga attaraqi, karankaman wuya, wakila marraq, sai Allah ya ce to ina masu ruqiya, ina masu tawaida, ina likitoci, ina masu muku magani suke? A ce likita ya ce ku ɗan ƙara haƙuri kaɗan zai warke. Ina wa zanna annahu al-firaq, kowa ya san ba zai warke ba. Waltafati saqu bi saq, ka gare yana bi gaba gaba yana fita yana son cewa haka ran nan zai ci gaba da fita. To da ya kawo ga karankaman wuya sai ya tsaya cek. To a lokacin ne za a yi kashfi ma ɗan adam, sai a buɗe masa. In ɗan wuta ne zai ga inda zai zauna a wuta, in ɗan aljanna ne zai ga inda zai zauna a aljanna. To wannan buɗe idon da majinyaci yake yi, ya kuru-kuru da idonsa, a lokacin mala'iku ne suke zuwa suna ban kwana da shi. Wani, ni ne mala'ikanka na tafiya. Tun ran da ka balaga, duk inda aka ce za ka taka, ka taka, kuma na rubuta har yau ranar da za ka bar duniya. Kaga waɗannan rubuta inda ka tattaka ne na yi, sai ranar alkiyama zan ba da shaidan inda ka shiga a gaban Allah. Sai ya rufe fayil ɗin sai ya wuce. Shi kuma wannan na abinci ya zo, ni ne mala'ikanka na abinci. Duk abincin da aka rubuta za ka ciyo, baka da sauran loma ɗaya. Don haka na rubuta abin da ka ci na halal da na haram, sai a gaban Allah zan ba da shaida. Shikenan, shi ma sai ya rufe. Sai kaga ɗan adam yana ta kallon mala'iku suna ban kwana, suna ta tafiya. Na ƙarshe shine mala'ikan magana. Wane, adadin abin da aka ce za ka faɗa, babu kalma ɗaya da ta rage maka a duniya. Yanzu duk ka gama maganganunka, kuma na rubuta, sai a gaban Allah in ba da shaidar maganganun da ka faɗa na alkhairi da na sharri. Shi ma sai su wuce, shikenan an rufe fayil ya tafi sama. To shine sai ɗan adam sai ya kama bin waɗannan mala'iku suna ta ban kwana da shi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo ga gawa ya ga ido sun kakafe, sai ya ce to ku yi ƙoƙari ku taɓa ruwa ku rufe mai ido, li'anna al-basara yatba'u ruha. Idon yana bin lokacin da mala'iku ke handin oba suna ban kwana, yana kuma bin yadda rai yake tafiya. Shine zaka ji ya ce am kaifa yuhtamu umruhu aw ruhuhu yawma tawa mutasaffilun aw murtaqi. Kaga yana nufin rai kala biyu ne, akwai mutasaffilun wanda za a yi ƙasa da shi, akwai murtaqi wanda za a ɗaga shi ila iliyin, zuwa iliyina, akwai wanda za a ja shi zuwa sijjin, zuwa sijjina. Allah Ubangiji ya tsare mu daga sijjin. Allah ka sa rayuwar mu ta tafi iliyina, kuma ka yi mana arzikin shiga aljanna. To a lokacin da aka yi kashfi ma ɗan adam ya ga inda zai zauna, gaba ɗaya hankali ya tashi. Idan ɗan aljanna ne sai ka gan shi cikin farin ciki da nishaɗi, ya mutu amma kama ana hira da shi, hankali kwance. In kuma ɗan wuta ne, daga ganin wannan wutan da ake kashafin, gaba ɗaya suransa sai ta canza. Me za ka je yana cewa? Rabbi rji'un, Allah a yadda mana in dawo, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Ka ji hikiman da yake sa yake cewa rabbi rji'un, Allah a yadda mana in dawo. To in ka da me za ka yi? Zai ce la'alli a'malu salihan, ay la'alli a'malu amalan salihan. Masdari ne wanda aka izmari da fi'ilin shi. Sai ce ya Allah ka yadda in dawo in yi aiki na kware. To cikin aiki na kware kamar me zaka ce? Bi an ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In fara da kalmar shahada, daga ƙasa yake so ya fara in ya dawo. Fi ma taraktu, cikin abubuwan da na bari. Ai kamar da ya ce fi ma taraktu yana nufi fi ma bayyatu min umri, cikin abin da na lalata cikin rayuwata. An mun tsawon rai aba kuma na ɓata rai a banza da wofi. Fi muqabalati qala ta'ala, nan Allah ne da kansa zai mayar da raddi, sai Allah ya ce da shi kalla, ai la ruju'a ba'dal yau, ai daga yau ka gama da zaman duniya gaba ɗaya, la ruju'a laka abadan, ba za ka dawo ba, ba zan saurara maka ba. Innaha, ai kalmar rabbirji'un, to sai Allah da Allah ya ce innaha, kaga lamiri ne ya udu ila rabbirji'un. Allah a bari man a saurara mu in dan dawo duniya. Kalimatun huwa qailuha, wannan kalma ce da kake faɗi, allati la fa'idata laha, kalmar banza ce kake gaya mana.
Me za a maka? Shekaran ka nawa? Shekara nawa kai a duniya? Kwarai, idza asha mru'un 50 haulan walan tara fihi atharul afaf, to lahi fala tastashibanna lahu rashadan wa qad auda bi munnatihi tajafi. Wanda ya shekara 50 bai kama hanyar Allah ba, to ba zai kama ba. An tafi kenan kuma. Haihata yarta ibu zujaju idan fa'a wa ya'udu shaykhun fi shababil furhadi daraju kama darajal quruna wa gadahum ma gadahum wal mar'u ghayra mukhalladi. Dan adam ba zai dawo ba. Da haka sai Allah ya ce kalimatun huwa qailuha, kama a ce wannan zancen banza kake yi, kalma ce da kake faɗi wanda ba ta da amfani. Saboda me ba ta da amfani? Sai Allah ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'ath. A bayansa akwai barzakhun, ai ana nufin akwai shay'un hajidun yasudduhum anir ruju, akwai abin da zai kange ka ba za ka dawo ba ila yawmi yub'ath, sai ran da za a tada alkiyama kuma. An tafi, an tafi, an tafi kenan. Tahalla an muru'atihi wa walla an dunya fa halun ba'da hali wala yughnihi yawmun ghairu dinin walam tuhjibkum usratul manali. Da lokacin nan yayi shikenan kuma. Wa hal man mata narju an narahu wa ma ba'da al manuni min ijtima'i dan firaqun fasilun wa nawashudunun wa hayhatan liqa ba'da al qina'i. Ba za a sake haɗuwa bayan an saka a kabari. To a nan muna da bayani kaman guda biyu zuwa uku da ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu. Allah ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'ath. Akwai wani fage zuwa filin alkiyama kenan. In mutum ya mutu bai je lahira ba, tabbas bai je lahira ba. Yana ina? Ya bar duniya amma kuma bai tafi lahira ba. Shine zaka ji mai albarkatun cikin risala da yake kawo mana sai ce wa abrazahu ila rifqi, sai Allah ya fito da ɗan adam ila rifqi, zuwa ga sauƙi, zuwa ga taushi, zuwa ga sararin duniya. Kaga bai ce wa akhrajahu ba. Limaza? Da kharaja da baraza, kaga kalimatani mutaraddifatani bi ma'anan mutafarriqa, ma'anansu daban-daban. Domin shi kalmar kharaja fita ce da za a dawo. Ka fito daga gidanka zuwa gona ko zuwa masallaci ko zuwa kasuwa, ana sa ran a dawo ko ba a sa ran a dawo? Za a dawo. Amma in ya zama baraza, to ana nufin fita ne wanda ɗan adam ya daga cikin mahaifiyar shi zuwa sararin duniya, har abada ba zai dawo ba. Fitan da kai daga duniya zuwa barzahu, kabari, shi ma ba za a dawo ba. Fitan da ya daga barzahu zuwa mahashar, shi ma ba zai dawo ba. Fitan da ya da mahashar zuwa alamu sirat, ya hau siradi, ba zai dawo mahashar ba. Daga siradi ya gangara ya tafi aljanna, ba zai dawo ba. In ya tafi wuta ma ba zai dawo ba. Kaga ya zama me? Ya zama baraza kenan, ba kharaja ba. Allah ka samu cika da imani. Allah ka samu cika da imani. To a nan malamai suke cewa idan ɗan adam ya mutu, akwai al-ittisal, akwai sadarwa, akwai haɗuwa da ake yi a tsakanin arwah, akwai saduwa da ake tsakanin rayuka. Misali, yau wani ya rasu, kuma kana kwance gida kawai sai ka ce na yi mafarkin yau muna ta hira da wani. Shin da gaske ne ana iya ganin wanda ya mutu har a hira da shi, har ya baka shawarwari, har ya baka saƙo? Abin yana yiwuwa ko ba zai yiwu ba? To magana tabbatatta, wannan aya ta nuna mana tabbas abin yana yiwuwa. Ana haɗuwa da matattu. To ya ake haɗuwa da su? A'a, ba jikunkunan su ake haɗuwa da su ba, rayukan ne, arwah, rayukan ake haɗuwa da su. Kai ma ba jikinka zai haɗu da su ba, ruhinka ne. Saboda idan ɗan adam ya yi kwana, Allahu ya tawaffal anfus.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها.
Barakallahu fi. Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfus. Allah shi yake karɓar rayuka hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, wanda bata mutu ba a halin bacci, saboda shi bacci kanin mutuwa ne. Idan ɗan adam ya kwanta yayi bacci, a lokacin ruhi yakan rabu da jiki ya tafi yawo ya dawo. Idan ruhi ya fita sai ya shiga cikin alam, sai ka ga wani yana bacci ya tashi yana ta a ce wani yaya, ya ce wallahi da ƙyar na sha. Me yasa ya sha da ƙyar? Ai ruhin ne nasa da ya fita sai ya haɗu da wani arangama na bala'i. Wataƙila da zai kwanta bai yi addu'a ba. Da ka yi addu'a, yadda ka kwanta cikin aminci haka za ka tashi cikin aminci. Akwai rintsi sai ka Ce wani mun kwanta da shi lafiya kalau, amma bai tashi ba. Eh, ransa ne ya haɗu da rintsi kuma ya gagara fita, don haka Allah ya wuce da shi. An tafi kenan. To su na lahira sukan dawo duniya, amma ba jikukunansu ba, rayukansu. In mutum a wuta yake ko a aljanna, ruhinsa yakan shigo duniya ya yawata ya koma. Kenan akwai ittisal, kamar yadda ya zo cikin Sunani Abi Dawud cewa rayuka sukan haɗu da ‘yan uwansu duk daren Juma'a. Duk wani matacce yakan zo gidansa ran Juma'a, amma a ruhinsa yakan zuwa ba a jikin ba. Sai ya yi kira dubu ya koma yana: ya ahali wa auladi, ya man sakanu buyutana wa aqsamu amwalana wa labisu thiyabana, hal min ahadin minkum yadhkuruna min qarabatina bi du'aikum aw sadaqatikum. Wannan kullun dan adam duk daren Juma'a sai ya zo gidansa ya ce, ya wanda suka zauna gidajen da muka gina, kuka ɗaura tufafinmu, kuka aure matayenmu, ko akwai wanda zai tuna da mu da addu'a? Mun mutu yau, addu'a muke buƙata, ko za ku iya tunawa da mu da addu'a? Kamar daren jiya kenan ko? Daren jiya kenan. Shi yasa ake so mu dage mu yi ma iyayenmu da sauran masoya addu'a. Ba a so a samu inqita'i na addu'a tsakaninmu da su. Saboda me? Saboda akwai wani saƙo da ke gudana. Kasa Annabi sallallahu alaihi wasallam hakimi ne. Idan ya faɗi magana, akan iya gane maganan, kuma wata magana takan yi nauyi ba a gane ta, saboda gwargwado yadda fahimtanka take shikenan. Irin misali, sai Annabi yake ce mana a ƙarshen alkiyama za a samu taqarubul aswaq. Annabi ya ce tafiyan da za a yi na kwanaki a je a ci kasuwa, ya ce a ƙarshen alkiyama a rana ɗaya za a ci kasuwan nan kuma a dawo kuma rana ba ta faɗi ba. Duk malaman da suka share wancan ƙarnin ba su gane abin da Annabi yake nufi ba, ashe motoci Annabi yake nufi za su zo. Kaga wannan magana ce mai nauyi. Annabi yana nufi a daren Isra'i na ga wani mutum ana ta kita bakinsa da ƙugiya. Sai na ce, Jibril, wancan waye? Ce wannan a cikin al'ummanka ne, zai yi ƙarya cikin awa ɗaya, amma sai ƙaryan ta zagaye duniya gaba ɗaya. Ƙarya ɗaya ba zai a awa ɗaya sai ƙaryan ta zagaye duniya. Malaman da suka gabata suna ta mamare, wai ya abin yake? Sai yanzu Allah ya nuna mana ashe social media ne, da ka aza yanzu sai ta zagaye duniya. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana, amma kuma ba za mu iya fahimtar magana ba dan ta mana nauyi. An gane karatu? Haka shi ma Qur'ani yana gaya mana yana iya yiwuwa mutumin Gusau yayi magana da ɗan Cana, yana cikin Cana. Mutumin gari kaza yana iya ganin na gari kaza. An gane karatu?
Na'am.
Kama ƙala ta'ala, Allah yake cewa wanada ashabun nari.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Barakallahu fik. Kaga sai Allah ya ce mana wanada ashabun nari ashabul janna anafidu alaina min alma aw mimma razaqakumullah. Anan Allah yake nuna mana yan wuta suna kiran yan aljanna. Kana nufin tsakanin wuta da aljanna tafiyan ta wasa ce? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya laifi kaza ko kamshin aljanna ba zai ji ba. Sai ya ce ana jin kamshin aljanna, tsakaninka da aljanna akwai tafiyan shekara 500 za ka ji kamshin aljanna. To wanda yake wuta bai jin kamshin aljanna, akwai sama da tafiyan shekara 100,000 tsakanin wuta da aljanna. Amma kuma sai Allah ya ce gashi nan suna magana tsakaninsu. Har ɗan wuta yana ce ma ɗan aljanna anafidu alaina min alma aw mimma razaqakumullah. Qala inna Allaha harramahuma alal kafirin. To Allah ku dan yan mana ruwa a aljanna mu suka ce ai haramun ne abincin aljanna ku yan wuta ku ci. Kaga ana an samu me? An samu ittisal bainahuma. Sai kuma ɓangaren gani. Sai ɓangaren gani. Yan wuta su ga yan aljanna ko yan aljanna su ga yan wuta, har su kai ga tambayan su ma salakakum fi saqar.
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين.
Barakallahu fi. Allah yake ce mana yan aljanna sai su kamo wuta su yi ta kallo. Sai su ga gawa ne gawa ne cikin wuta ana ta, sai su ce ma salakakum fi saqar. Wai da Allah me yasa aka sa ku a wutan saqar?
Qalu, sai su faɗa da kalma ɗaya, lam naku minal musalli, ai ba mu sallah ne, wa lam naku nud'imul miskin, ba mu ci da miskinai, wa kunna nakhudu ma al khaidin, muna ta kutsawa ne duk inda muke so. Karamakallahu, barka zuwa. Na'am. To kun ga a nan me ake nuna mana? Ana nuna mana akwai sadarwa. To a yanzu akwai wani amfani da muke samu tsakanin rayayyu da matattu ko babu? A ana samu. Akwai amfani da ke shigo mana nasu, mu ma namu akwai wanda ke shigowa. Akwai bayan Allah da in sun mutu, to a kabari ma aiki suke. Suna kabari amma aiki suke mana rayu. An gane wannan? Me zai fa'idantar da kai wannan? Ka ɗauko addu'an da ake addu'a ala ɗifil, addu'an da ake Allahumma ja'alhu faradan wa salafan wa zuhuran liwalidayhi wa saqqil bihi mawazinahuma. Kaga Allah, wannan yaro da ya rasu, ka sa ya je ya ta aiki ma uwayensa, ya sa aikin da zai ya cika ma'aunin uwayensa ranar alkiyama da shi. Kenan ashe in ya mutu ba zama zai ba, me yake yi? Aiki yaro yake. Haka manyan bayan Allah su ma ayyuka suke ta mana. Shi yasa zaka ji hadisin annabi, in annabi ya kawo magana ba dole sai ka gane ta gaba ɗaya ba, amma masu hankali sukan gane. Sai annabi ya ce laulal ahya'u la halakatil amwat, ba dan rayayyu ba da matattu sun halaka, ba dan rayu ba da matattu sun halaka. Kenan akwai wani sako, akwai wani tabayun da yake shigowa, muna musu amfani, su ma suna mana amfani tun daga mutuwa. Manzon Allah ya ce wanda duk ya wanke gawa, ya ga duk abin da yake jikin gawan nan bai iya gaya ma kowa ba, ya kama bakinsa ya yi shiru, to Allah zai gafarta masa zunubin shekara 30. Hadisi ne tabbatacce na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka wanke gawa amma ka kama bakinka baka ce kala ba, duk abin da ka gani a gawan nan kai shiru. Ka san wani da ya gama wankan gawa in fito, kai gawa ga ta wahalar da mu. Ce a halan kun sha, to ya ake ta wahalar da ku? Kai ai wallahi kaza kaza kaza. Saboda shi mahaukaci ne, bai da sirri, shi mutum ne ciki ne fanko ne kaman fankon ashana. Kaga wannan ba mutum ba ne. To irin wannan, to kaga a nan da aka ce wanda ya wanke gawa ya ga duk abin da ya gani ya yi shiru bai gaya ma kowa ba, za a gafarta mai zunubin shekara 30. Tambaya a nan, shin raye ya amfana da matacce ko bai amfana ba? Ya amfana. Sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da mutum 40 baligai wanda ba su taɓa shirka da Allah ba suka tsaya bayan suka mai sallar jana'iza, Allah ya gafarta mai, zai bashi aljanna. A nan shi matacce ya amfana da rayayyu ko bai amfana ba? Ya amfana. Kaga akwai sakamako mai kyau da yake shigowa tsakanin matattu da rayayyu. To mu ƙara gaba. Ana sake haɗuwa kuma in an je barzahu. Wanda ya shiga kabari yau kamar wanda aka kai gidan yari ne. Mutumin da bai taɓa zuwa gidan yari ba, to in ya je gidan yari hankalinsa tashe yake, sai ka ga yana ta kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Amma su yan gidan yari gaba ɗaya dariya suke mai. Sai gudu Allah ku ƙyale shi, bai sa kwana biyu shi zai zama yana tarban wasu, yana tambayar su me ya kawo ku, saboda bai saba ba. To da in an je barzahu, a nan da Allah yake ce mana wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'ath. Wanda duk ya mutu yau a barzahu, da an ga mutum yana kuka sai a ce bako ne, ku bari sai ya huce tukunna. Da ya dan samu natsuwa sai kaga an zo ana ta hira, ana tambayansa, ana tambayan wane ya gida? Wallahi gida lafiya kalau. Shin na ga nan ga ƴan anguwa mu fa, ga wani can, ga wance, ga wani, ga wani, ga wani. Shi ina wani? Ce wani fa ya rasu. A'udhu billahi. To yana wuta, tunda da yana aljanna da mun gan shi a nan. Ana taro arwahu ne, akwai na ƴan wuta, akwai na ƴan aljanna, kuma ba wuri ɗaya suke ba, kowa da wurinsa. To matattu yanzu suna sane da dura halin da muke ciki. In mutum ya saba zuwa wannan majalisin namu, shin ya labarin karatu? Ai karatu yanzu ya baro filin gwanza ya dawo janye.
Allahu Akbar.
Ai yanzu an yi kaza, titin nan na birnin ruwa ana can ana gyara shi, waje kaza ma ana nan ana kaza. Shin waye gwamna yanzu? Ai wane ne gwamna? Allahu akbar. Waye shi? Duk wannan hiran matattu suna yi ga wanda ya sabon mutuwa. Ta tambaya kada an ce ina malam wane? Malam wane yana gida. Allah sarki, wallahi da ya san daɗin da muke ji da shi ma ya baro wahalar ga ta banza da wofi da ake sha. Ana ta ana fama da harkan cefa ne da tashin hankali, sai su yi ta tausayin sa. Wallahi wallahi bai sani ba ne, bai sani ba. Kai kuma nan kana nan kana Allah ka ba mu tsawon rai, Allah ka ba mu tsawon rai, tsawon rai malam, Allah ya sa mu cika da imani.
Allah saka da alheri.
Kana tsawon rai kana cikin wahala, kuma kullum gwamma jiya da yau. Kullum fa jama'a, ku diba ku gani a ɓangaren shugabannin mu, gwamma jiya da yau.
Ɓangaren mu'amalar mu gwamma jiya da yau. A ɓangaren komi na rayuwa sai ka isko gaba ɗaya al'amura kullum ƙara tashi kawai suke ta yi. To wannan musiba ƙura ta kai bango. To me mafita? Shine mu koma ga Allah. Allah Ubangiji ka tausaya mana. Don haka Ubangiji ya ce wanda ya mutu ya bar duniya, to ya bar duniya amma bai kai lahira ba. Yanzu ana nan a barzahu. Shine Allah ya ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. A tsakaninsu akwai barzakh, akwai wani hajib, wani abu mai shamakancewa kafin a busa ƙaho. Fa idza nufikha fi suri, lokacin da aka yi busa a cikin ƙaho, alqarnu nafkhatil ula aw thaniya. Wannan fa idza nufikha fi sur yana maganan busa na biyu ko na ɗaya. Fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalu, babu dangane tsakaninsu, wala yatasaalu na ana ay khilafu halihim fi dunya lima yashghaluhum min uzmi al-amri inda zalika fi ba'd mawadin al-qiyama. Ba a tambayan ina wani ina wani in an shiga filin alkiyama jama'a. Nan ba barzahu ake ba, yanzu an tsallake barzahu inda za ku haɗu da 'yan uwa da sauran abokai a yi ta tattaunawa, ina wance ina wani, wance ta yi aure, wani kuma yana wuri kaza, wani yana layi kaza. Allah ya ce da kun ɗaga daga wannan barzakh shikenan kuma sai mahashar. To in an je mahashar kam fala an saba bainakum, babu wani dangane da za a samu, ba wanda ya san wani a ranan da aka ga Allah yana kiranta yau mai firul mar'u min akhi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allahu Akbar.
Barakallahu fik. To fa Allah ka samu gama lafiya. Allah ya ce yau mai firul mar'u min akhi, ranan da mutum yake gudu ma dan uwa, min akhi wa ummihi wa abi, mutum ya gudu ma uwa da uba. Kadi ba ga kaunan da ke tsakanin ɗa da ubansa ko ɗa da uwa, amma ranan kowa ta kansa yake. In an ce ma uwa ga ɗanki, in ta girka da gudu sai ta yi tafiyan mil 100 bata iya waigowa ba, saboda kar ma ɗan ya ce yana da wani haƙƙi a tare da ita.
Subhanallah.
Kowa ta kansa yake.
Subhanallah.
Yau mai firru, Allah ya ce gudu ake. Wa sahibatihi, da miji da mata, shi ma gudu kowa yake ma wani.
Subhanallah.
Subhanallah. To wannan gudun me ke faruwa? Sai Allah ya ce saboda likulli mri'in minhu yawma idhin sha'anun yughni, kowa ranar ta kansa yake, babu mai tunawa ne. Shine Allah yake cewa wala yatasaalu, ai babu tambaya ina wani ina wance ina kaza ina kaza ina. Ranar alkiyama rana ce mai ban tsoro, rana ce mai ban al'amari. Da haka sai Allah ya ce fa aqbala ba'dhum.
فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها.
Ina ganin ya ce faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru. Wa man khaffat.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Barakallahu fi. Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaalu. Shi kaman ina gani ya zama abin nan kenan ƙari ne cikin suratul Safat. E sashin su da su fiskanci sashi, yatasaaluna suna tambaya. Faman saqulat mawazinuhu, wanda ma'auninsa na alkiyama yayi nauyi bil hasanati da kyawawan ayyuka, to fa ulaika humul muflihun, Allahumma ja'alna minhum. Waɗannan su ne ake ce musu marabbanta, sun samu babban rabo. Wanda aka auna aiki, dama da sikeli ake awon aikin.
Sai aka ɗora sai mummunan yayi ƙasa, kyakkyawan kuma yayi sama. Allah ya ce fa ulaika humul muflihun. Waɗannan su ne marabbanta. Kenan tun daga duniya ana iya gano mutumin kirki, ana iya gano mutumin banza. Tun daga duniya ana iya gano ɗan wuta da ɗan aljanna. Kaman yaya? Shine Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. وآثر الحياة فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Man taga wa asara al-hayat min al-jahim. Barakallahu fi. To wannan ayoyin guda biyu suka gaya mana ga ɗan wuta ga ɗan aljanna. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa to fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man dagha wa athara al-hayata ad-dunya shima fa innal jahima hiya al-ma'wa. Kenan tun daga duniya kana iya gano ɗan wuta da ɗan aljanna.
Na'am.
Saboda me? Saboda daga aiki ake iya tantance kowane irin sakamako. Don haka wajibinmu ne jama'a mu yi ƙoƙari mu kwatanta, mu yi ƙoƙari mu matsi masana, mu samu abin da muka samu kafin ranar nadama ta sauko mana. Domin ranar nadama in ta sauko to ba ta da amfani. Mutum yana rabbir ji'un ana innaha kalimatan huwa qailuha wa min wara'ihi barzakhun ila yawmi yub'athun. Kaga wannan bai da amfani. A ce mutum bai ahamo ba, bai waiwayo ba, bai juyo ba, sai da kaf asababu na dabara suka yanke masa. Duk lokacin da muke ciki na rayuwa, to mu zan kisara muna dubin bakin gatari. Rayuwar duniya duk wahalar da muke ciki za ta wuce. Duk wahalar da muke ciki wallahi wucewa za ta yi. Illa shi ɗan adam yana da mantuwa. Summiyal insanu insanan li kasaratin nisyan. An kira ɗan adam da insan saboda mantuwa.
Na'am.
Su magabatanmu idan rashin lafiya ya kama su, abin da suke cewa mun gode ma Allah. Yanzu misali, babu wani annabin Allah da ya sha wahalar rashin lafiya kamar annabi Ayuba alaihi salam. Amma wannan rashin lafiyan da ya kama annabi Ayuba, idan ka bi tarihi, annabin Allah ɗaya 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 guda 27 suka shiga halwa suna roƙo Allah ya saukar musu da rashin lafiyar da tafi na annabi Ayuba, Allah bai karɓa ba. Su ciwon ma suke so saboda Allah ya girmama ladansu. Matan annabi Ayub, Rahamatu radiyallahu anha, ta ce wai ba za ka roƙi Allah ya baka lafiya ba? Ya ce mata ki yi haƙuri, shekara na 70 ina da lafiya, na fi son Allah ya bani da ciwon shi ma shekara 70. Ka ji su mazan jiya yadda suke. Don haka dole ne ka fahimci ita fa rayuwa in dana yawman li shakhsin to fa fi gadin ya taƙalla.
Na'am.
In fa yau ta yi kyau, gobe fa za ta canza. Tabbas jarrabawa Allah yana kawo ta a matsayin wani darasi na rayuwa. To amma in an yi haƙuri, watan wata rana sai Allah ya kawo sauyi kuma na alkhairi. Wajibinmu ne mu tashi tsaye mu yi ta roƙon Allah. Mu jarrabawan da ake mana a nan ƙasan ta saba da jarrabawan da ake ma wasu bayin Allah a wasu ƙasashe. Mu babban jarrabawanmu daga sama abin yake. Don duk wanda aka jarraba shi da ɓangaren shugabanni, to fa babu kuma sauran wani ragowa da ake samu kuma gaba ɗaya. Amma in ka lura duk kishiyoyinmu gaba ɗaya ƙasashe, suka ga cikin nishaɗi suke. Wala cikin nishaɗi suke. Shi sa malamansu, yanzu da malaman wasu ƙasashe za su haɗu da malamanmu a da, iyayenmu da ke yawace yawace cikin ƙasashen duniya, duk ƙasan da suka tafi, in suka zauna suna tattaunawa da mutanen ƙasan da malaman ƙasan, abin mamaki sai ka ga tattaunawa ce mai kyau. Wannan ya amfanar da wannan abu kaza, wannan ya amfanar da wannan. To amma a yau muna da wannan lokacin? Babu. Dan sai hankali na kwance ake iya amfanar da juna. To hankali ba kwance yake. Musibu sun kai inda suka kai. Al'amura kuma abin da yake da bakin ciki babu faranan barin abin. Dan da watakila akwai zaɓe ma kurkusa sai mu ce watakila ai ba mamaki an yi zaɓe za a canza. To an yi zaɓen ba a canza ba. Har aka ce ma gwamma jiya da yau. To in mun diba da mu ga musibu ne ga sunan. Duk masu mulkin nan namu gaba ɗaya in muka sa ido muka diba sai mu ga al'amura ne gashi nan. Ubangiji muke roƙo ya kawo mana sauƙi.
Amin.
Idan duk ake tsammanin sauƙin sai kaga babu sauƙin. Inda ake tsammanin a samu farin ciki sai kaga baƙin ciki ne.
Jama'a, kuma mu dawo kan kashe-kashen da ake mana a cikin gida. Kullum abin hwallonkawa yake ta ƙari. Noma ne ake ana tinkawa da shi, to babu noman yanzu. Da duk bala'in da ake cikin irin wannan watan ya kama na Safar, wallahi al'azimi abinci ya zo gidan kowa. To da kan ma 'yan shekaru kaɗan ya za a yi a irin wannan bala'in? Ba zai yiwu ba. Ko da shugaban ƙasa zai riƙe irin kullen nan da aka yi na kuɗi gaba ɗaya ma a riƙe kuɗin, wallahi ba a shiga cikin wannan tashin hankali. Saboda me? Saboda da kusan kowa manomi ne, yana da abincinsa hankali kwance. In ma an riƙe abubuwa, akwai kuka a gonan kowa, sai a ɗebo kuka a ci gaba da cin tuwo. Allah dai bai hana ruwan sama. Kaga shikenan. In shugabanni sun hana kuɗi, Allah bai hana. Alƙawari ne Allah ya mana, kuma kowane lokaci yana cika mana alƙawari. Don haka kenan a nan mu kanmu muna da namu laifuka. Dalili, mun bar abin da muka isko iyaye da kakanni suna yi. Yanzu nan cikin masallacin nan in kun lura, duk masu noma sai kaga hankalin su kwance yake. Kwarai da gaske. Irin su akar maka Allah.
Na'am.
Kaga hankali a kwance yake.
Allahu Akbar.
Kaga akar maka yanzu kaga akwai abinci an tanada. To amma yanzu malam wanda bai da abinci kuta yau ne ya ci abincin safe, na daren yanzu yana ta tunani. An fa kai ga yanzu akwai masu tashi da daddare yana kuka, ƴaƴansa suna kuka. To Allah ku ji. A shekaran jiya akwai inda aka yi sallar jana'iza, jana'iza fa jama'a aka gama. Na wata yarinya budurwa ce. Ana kammala jana'iza cikin makabarta ana rufe ta kawai sai uban ya daga murya yana kuka. Ihu yake. Aka ce, bawan Allah, me ya faru? Ya ce wallahi wance da kuka ta da su wallahi yunwa ce. Kwana na 40 ba a yi mu abinci gidana ba, kwana 40 yau. Ya ce yarinya ce mai hankali mai son addini. Da ta ga abincin ya gagara sai ta kama azumi. Ya ce abin bakin ciki in ta zo sahur babu abin sahur, in ta zo buɗe baki ba abin da za a yi buɗe baki. Sai olsa ta taso. A ƙarshe yau an yi jana'izanta. Uban yake buɗe baki yana wannan magana. Ka diba ga irin wannan. Yanzu dukan mu yau mun yi sallan juma'a, mun ga irin yadda ake bara a ƙofar masallaci kama a cukume ka. Ayi bara, ayi bara, ayi bara. Yanzu na tuna shekara 10 da suka wuce masallacin Tudun Wada, kaga lokacin ma abin da sauƙi. Wani mai bara ya tashi ya ce jama'a a taimaka mun da abin da zan ci a gidana, wallahi tallahi yau kwana 2 gidana ba a ci abinci ba, in ƙarya nake ya Allah kamun wani ce kai malam dakata. Ba a wannan gaba Allah. Yanzu ka gama sallah ka roki Allah ya maka mafita, ba surutu zaka tashi kana yi. Sai wani ya ce masa ai kai malam manzon Allah ma ya hana bara cikin masallaci, dan haka wannan maganganu da kake ba su da amfani. Ah, shikenan dai irin waɗannan 'yan sa'in sa'in. Sai wani dattijo ya ce masa to kai malam yanzu ba ja'in da za a yi ta yi ba. Sai ce masa na ce maka kwana 2 gidana ba a yi abinci ba. Ya ce in ce maka manzon Allah ya ce. Sai dattijon ya zo ya raba faɗa ya ce to kai malam koma bakin masallaci, wanda ya ga Allah in yana son ya taimaka sai ya baka. Sai muka ce kai bawan Allah abin da dattijon ne ya faɗi shi a daidai a bita, ka koma bakin masallaci. Ya ce kai baran ma an fasa, an fasa ma bara. Shekara 10 wanda suka wuce. To a yanzu misali masu baran ma yanzu baka maganin su. Yanzu ba ta kai ga jama'a da daddare fa mata ne suke fita na aure da hijabi su yi layi. Suna ta in sun ga ka buɗe mota, wallahi akwai wanda ya ce mun ya bar hawa motansa saboda dole. Duk da ba sai na gayi ba. Kun ga da wannan karatun namu irin da cikan da ake kun san an rage saboda ba kuɗin mashin. Ba kuɗin mashin. Akwai wanda yake zuwa karatu shekaran jiya yake ce mun duk ka ga na zo karatu ne ya ce wallahi abin da nake kashe kuɗin mashin 800 zuwa 400 ko ma 400. To Allah ka diba gani 800 kullum. To in mun yi ta kallon irin wannan ana lissafi, musibar nan fa ba ta da ranar gushewa. Shi yasa wallahi jama'a addu'an da muke ba ta yi ba. Sai mun canza salon tafiya. Mu dawo mu kama Allah da gaske. Mu kama istighfari, mu kama hailala, mu kama salati, mu kama alqur'ani, mu kama sallan dare. Mu riƙe wuta ba da wasa ake yi ba. In an yi sujjada a fasa ma Allah kuka, a roƙe shi. Masana Allah suna cewa ka matsa ma Allah da roƙo kaman ƙaramin yaro mai shan nono lokacin da ke so ya samu nonon mahaifiya ta bata bashi ba. To Allah wani irin kalan kuka ne yaron ba zai yi ba. Ya ce to haka ake yi ma Allah sai kaga ya ɗauko ya baka. A matsa mai da roƙo da kira. Amma musiba kan fata kai inda ba a tsammani, kusan gidan kowa bala'in ya kai. Kusan kowa yanzu kan sai dai a yi ta wasan ɓuya.
Wallahi jama'a, in sallar jana'iza ta haɗa ko taron ɗaurin aure, ka shiga cikin gari yanzu ka fara haɗuwa da al'umma, al'amarin hankalinka sai ƙara tashi. Musibun da ake ciki, al'amarin kullum sama yake ƙarawa ba ƙasa ba. Muna roƙon Ubangiji da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sauƙaƙe mana wannan musiba. Allah ya sauƙaƙe mana wannan musiba. A mun karanta wa amma fa amma man saqulat faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. To ina ga ana ya kamata mu kwana. Za a yi mana addu'o'i daga manya-manyan malamanmu bisa ga wannan hali da muka samu kanmu a ciki. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala sauƙi a wurin shi, domin al'amarin ƙura ta kai bango, musiban ta kai musiba. Wajibi ne jama'a mu koma ga Allah subhanahu wata'ala gaba ɗayan mu. Idan muka dage da addu'a lokaci guda, Allah yana karɓar addu'an bayan Allah. To in Allah ya karɓi addu'an ɗaya daga cikin mu nan, sai kaga abin gaba ɗaya jihar Zamfara sun fita ciki, gaba ɗaya Najeriya sai Allah ya fidda su, albarkar mutum guda. Don haka wajibi ne mu matsa ma kanmu da kira, mu matsa ma Allah da kira. In muka dage, Allah maɗaukin sarki ya amsa mana, shikenan sai ya zama ka annashi Allah ya kun kaman ba a taɓa shiga cikin wannan matsalan ba. Allah kai mana muwafaka. To bismillah, za mu baka minti 5 da sauri sai mu yi addu'a. Na ga maki da wannan.
Ba ta kai da wani.
Na'am.
Allah ta'ala ya saka mana da alkhairi. Allah ya kara mana lafiya. Allah ya kara shirya zuwa. Allah ya kore da ya albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tambayoyi. A tambaya ta ɗaya, wannan yake cewa, dan Allah malam, ina so a ƙara min bayani akan zakka ta hatsi, kuma wani lokaci ake fitar da ita?
Na'am. Yana so a mai bayani akan zakkar hatsi kuma wani lokaci ake fitar da ita. Zakkar hatsi, ita dai zakka gaba ɗaya a musulunci, wato farilla ne daga cikin farillun Allah subhanahu wata'ala, kuma yana daga musibun da muka samu kanmu a ciki irin rashin fitar da zakka yadda Allah ya ce a fitar da ita. Da a ce muna zakka yadda Allah ya ce, wallahi da wasu musibun ba za su same mu ba. Musamman irin waɗannan abubuwa da muke yi na zakkan hatsi. Da yawa yanzu misali mutum zai noma masara, sai a zanki karyo goyon masara ana gasawa a gida, amma fa bai lissafin wannan goyon cikin fitar da zakka. Wannan fa ba addini ba ne. Dole sai ka sa duk abin da ka san an fitar. In gero ne, adadin tumun da aka fitar a lissafa shi cikin zakka. In ba haka kai ba, to har yanzu fa akwai saurari na aka ba. Shi sa muka ga iyayenmu idan suka yi noma, abinda muka isko gidanmu, malam namu in yayi noma da yawa, misali idan malam akwai wata gona da na san malam ya taɓa masara buhu 200 a gabanmu, kaga buhu 200, zakkan buhu 200 ana nufin buhu 20 kenan. Zakkan buhu 20 ake fitarwa. Amma wallahi a gabanmu buhu 200 ɗin sai da malam ya ba da buhu 50. A madadin a ba da buhu 20, buhu 50 ya bayar. Wanda kuma sauran 150 in aka kawo shi ma raba da raba za a yi. Wane ya zo a bashi, wane ya zo a bashi, a haka duk abin zai ƙare. An gane wannan? To wannan shine abubuwan da suke faruwa ciki. Ga mai can, ga can. Na'am, wato irin waɗannan abubuwan su suke faruwa. Idan muna lura da haka, za mu ga cewa su magabata da suka yi ihtiyati suka fidda zakka yadda Allah ya ce, sai Allah ya zauna da su lafiya. Duk bala'in da ake ciki, Allah ya tsare su, ya tsare musu amfaninsu. Amma yanzu mu in kai noma ma rabi da rabi za ku raba da barayi, musamman masu gona kusa da gari. Ka yi gona kana ɗiba, barayi na ɗiba. To kaga wannan musiba ce babba, sai mu roki Allah tsari daga wannan. Zakka, idan za a fitar da zakatul harsi, zakka abin noma, wani tsari ne da Shehu Usmanu Dan Fodio ya azama gabatan mu akai. Tunda dama abin da ake bayarwa ushuri, in aka noma, idan zakkanka ya kai wato hamsatu a wuski 5, wal wusqu sittuna sa'an. A taƙaice, in abin noman ka ya kai tiya 300, tiya 300 ko tiya 260 suka cewa, in ya kai haka to ya kai nisabi kenan. To daga nan za a fara zakka. Abinda za a fitar shine in ka noma buhu 10 sai ka ba da buhu 1, wannan shine zakka. Idan kuma noman rani ne aka yi wanda aka yi ban ruwa, idan ka noma buhu 10 to rabin buhu za a bayarwa, shine zakkan buhu 10, rabin buhu. In kuma wanda aka share da ruwan sama, buhu 10 zakkansa shine buhu 1, buhu 20 zakkansa buhu 2. Da haka nan nisabi yake tafiya har illa masha Allah. To.
Ana dai bukatan mu yi ƙoƙari mu kwankwance, mu tantance ko mu ba da zakkan nan ga wanda Allah ya ce mu ba su. Kar mu yi musaya, ka kai ma wani shi ma zai kawo maka. A'a, wannan kaga ba zakka bace wanda ake buƙata. An fi son ka ba wanda ba zai baka ba, bai ma da buƙata, bai ma da shi gaba ɗaya, mabukaci ne tsantsa. To in ka ɗauka ka bashi, abin zai fi lada. Kuma ana son a fara da na kusa kafin a kai ta nesa. Allah kai mana muwafaka. Na'am.
Dangane da abin da ya shafi bank interest, wato kuɗin ruwa na banki. Wannan ya ce akan Allah yana tambaya a mun bayani akan hukuncin, menene hukuncin su sha'anin interest, wato kuɗin ruwa da ake bawa daga banki.
Na'am. To shi game da maganan kuɗin banki da muke magana, ina ganin ba da daɗe abu mun sha maimaita bayanai, kuma ba mu da lokaci mai tsawo da za mu yi bayani akan kuɗin ruwa. Amma bayanin da muka yi na riba, ina ga duk ya kumshe wannan bayanin baki ɗaya. Mun yi bayanin ɓangaren banki account guda biyu, da current account da saving account. Mun kuma faffaɗi sakamakonsu cewa malamai bisa ga binciken da suka yi, masu ɓangaren current account ba su da laifi har a wurin Allah. Dalili, su ɗiba musu ake ladan ajiya, ana ba su ladan ajiya. Su ko masu saving account, to ana sa musu wannan interest ɗin da ake sawa, shine riba, shine bala'i, shine musiba. Duk abin da aka ƙara maka, to sai ya shiga ya gurɓata maka uwar kuɗin. Shikenan sai mutum ya zo ya ci gaba da ci, shikenan ya shiga cikin faɗa da Allah subhanahu wataala. Wannan haramun ne kaulan wahida. Wanda shi ma cin riba mun sha bayani a kansa, yana daga dalilan da cewa wanda duk ya shiga cikin cin riba, to ya shiga faɗa da Allah gadan-gadan. Muka ce faɗa da Allah ba irin faɗan ɗan adam ba ne, kamar yanzu da Rasha da Ukraine suna faɗa, an fahimta? Amma in mun kalli faɗan Rasha da Ukraine, faɗa ne mai ban mamaki. To shi ko faɗa da Allah, kamar da ake cewa innamal harbu khid'a, faɗa ɗan dabara ne. Yanzu muna faɗa da Allah amma ba mu sani ba. Ta yaya? To ba mu sani ba, gashi ne yana ta janye mana abubuwa. In ka samu manomi ɗan shekara 70, ka tambaye shi noman da ake ɗaura dami 50 a shekarun baya, a yau ana ɗaura dami 15, zai ce maka wallahi ba a samu. Ka tambaye shi to ƙasan ne ta rage, ce tana nan yadda take, ruwan ne aka bari akwai. Me yasa? Ba sani ba. To wallahi faɗa da Allah ne. Ka samu bahilla ce mai shanu wanda ya shekara 70, ka tambaye shi, ka ce da Allah da nonon da ake samu ga sa biyar in an tatse, a yanzu in an tatse sa 30 ana samun nonon, zai ce wallahi ba a samu. Me yasa? Bai sani ba. Wallahi faɗa da Allah ya jawo mana wannan. Ka tambayi masu kamun kifi, da me daka yaji a inda ake kamun kifi tana iya biyan kuɗin kujerar aikin hajji, amma a yau ko ruwan sun bar zama balle a samu kifi. Me yasa? Muna faɗa da Allah ne. An fahimta? Faɗa da Allah ya jawo mana musibu kala-kala. Da sai ka isko buhun hatsi za a buɗe a zauren ƙofar gida, a yi ta ɗiba tiya-tiya har ya ƙare, ba mai tunanin za a sace. Amma a yanzu ka isa ka buɗe cikin gida ma, kuna da jin bala'in da muke ciki, kuna cikin ji yanzu, ba sai an faɗi ba. Yanzu fa ɗaukan ɗan adam ake cikin gidan a yi garkuwa da shi, kuma a je a yi ta ciniki, sai an biya kuɗi, kuma a biya wannan kuɗin fansan, ko da za a sake shi an ji mai rauni. To Allah kuɗi ba wannan abu ba mu taɓa jinsa ba. Rabuwan mu da mu ji an yi wannan matsalan tun zamanin Annabi Shu'aibu alaihi salam. Zamanin wa? Annabi Shu'aibu. Tun lokacin sa aka yi kidnapping, sai yanzu abin ya dawo. Su da suka yi kidnapping din, Ubangiji subhanahu wataala iska ya sako musu ta jijjige su gaba ɗaya. Sai in an ga iska tana tasowa tana juyi, sai wasu tona rami, sai su shiga cikin rami, sai a rufe su da ƙasa, sai kai kawai iska ita sai ta tsinke kan sai ta wuce.
Subhanallah.
Sai ta tsinke kan sai ta wuce. Wanda yake waje ya rungume icce ko an ɗaure mai jiki da wani abu, iska sai ta shiga ta bakin, sai ta fidda kayan cikin ta dubura, sai ta wuce. Haka aka yi ta musu. To daga nan kuma abin ya kwanta, bai sake tasowa ba sai ila yau na haza, sai a wannan lokacin nan. Kaga abubuwa duk abin da kaga an yi a yau, jiya fa an yi fiye da shi. Maimaita kansa al'amura suke. To don haka cin riba ya jefa mu cikin mashakil daban-daban wallahi. Sai dai mu yi ta roƙon Ubangiji sauƙi daga wurin shi. Cututtuka sun zo wanda ba a san kansu ba. Bala'i riba ya jawo mana. Shekaran jiya ne, shekaran jiya, jiya Alhamis ko? Bayanin da muka yi jiya Alhamis nan masallaci da asuba, cikin bayananmu da muka yi, mun faɗi cewa wannan yanayin da muke cikin, mu gode ma Allah. Allah ya sassauta mana ƙwarai, mun ci albarkan manzon Allah. Kun san dalili? Wanda duk yake rayu cikin wannan garin ya san abin da ke faruwa yanzu, mun samu rangwami daga Allah. Dalili, mu muka ce ma Allah za mu yi shari'ar musulunci.
Kowa ya yadda an yi imani. To matsalan da a ce cikin gidajenmu muka yadda za a yi, da da sauƙi. A kururuta muka yi muka ce a kotuna za a yi shari'a Allah 100%. Aka ɗauko abu rigirigi aka watsa. A lokacin da ake wannan kururuwan shari'a, mun san ko ba 100% ake yin ta ba, don Allah an samu sauƙi ko ba a samu ba? An samu. Kaga wannan ya wuce, mun yi ma Allah ƙarya kuma yana kallon mu. Abu na biyu, fasadi da ake da barna da zinace da shaye-shaye da ake, patrol da 'yan hizba suke yi da yanzu da gangan ana ji ana gani, babu wani ɗan hizban da ke. Ɗazu muna dawo daga masallaci, sai nake tambayan shi direba na, na ce masa wai shin hana ɗaukan mata kan mashin yana nan? Ya ce a yanzu ba ta hana ɗaukan mata ake kan mashin ba. Ya ce yanzu mace ma da ke ha mashin ai su an masu mutunci. Ya ce a yanzu tafiya ƙasa ake. To kaga wannan musiba, kaga tana nan. Sa'an nan jama'a, mafi girma, a ɗauki littafin Allah, wallahi ko a kudancin Najeriya ba mu taɓa ji ba, a wurga cikin masai. Kar ka ɗauka fa Ƙur'ani ɗaya ne ko Ƙur'ani biyu. A masallaci ɗaya sai da aka yi buhu buhu bakko buhu uku. Ƙur'ani fa bakko fa jama'a, an daddatse, an daddatse Ƙur'anin, irin buhu mai cin tiya 40 da wani abu, sai da aka cika buhu bakko guda uku a masallaci ɗaya. Sa'an nan masallatai ya sama da nawa aka samu waɗannan buhuhuwa? Kana kawai sai Allah ya ƙyale mu. An gano wannan? Ga ɓangaren, mu ɗauko ɓangaren luwaɗi da maɗigo, mu ɗauko ɓangaren zina na 'yan mata da zaurawa da matan aure, ana yi ko ba a yi? Kawai sai Allah ya ci gaba da kallon mu. Wannan ɓangaren riba da ake ci, ana yin riba ko kuɗi da ruwa ko ba a yi? Ana yi riba kuɗi da ruwa, kusan ya zama infisha'i ma ya game ko ina. Sai Allah ya ci gaba da kallon mu. Sa'an nan mu dawo ƙarya da muke a cikin maganganunmu da sauran ayyuka, mu dawo gaba da muke da junanmu, mu dawo hasada da muke da junanmu, mu dawo annamimanci, mu shiga gidajen siyasa da gidajen masu kuɗi da gidajen malamai da wurare daban-daban. Shin duk wannan aikin sai Allah ya zura mana ido? To mu ƴaƴan suwaye ne da Allah kawai zai ƙyale mu yi abin da muke? Wallahi mun ci albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ita ce tambayar mu ta ƙarshe, sai in Allah ya kai mako mai zuwa. Wannan ya kamata dukkan mu kowa ya farka daga baccin da yake, amma tafiya ta yi nisa, wallahi alazim tafiya ta yi nisa. Mu kama salatin annabi sau da kafa, kada mu yi wasa, mu riƙe Allah, mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu tsare sallan jami'i yadda muka ga iyayenmu suka taso suna yi. Kowan kunan ya sani shekara nawa da suka wuce, duk dattijon da ke da shago tsohuwar kasuwa da ma kowace kasuwa a cikin garin nan, in lokacin azahar sai ya koma anguwansu ya yi sallah. A yau duk mu mai da sallah bakin shaguna, ba mai iya zuwa masallaci. Yau kowa ya ja firkansa, ya ja daga, yana ganin suwa ne batattu ne. To kai kuma wa ya tsarkake ka? Baka da wanda ya tsarkake ka. To irin waɗannan al'amura da muka ɗauko ma kanmu, muna ganin kaman wasa ne, wallahi ba wasa ba ne. Musiba ta yi musiba. Don haka mun kai matsayin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wala haula wala quwwata illa billahi al-ali. Allah ka tausaya mana ba dan halin mu ba. Jama'a, za a yi mana addu'a, a roƙa mana halin da muke ciki Allah ya yi mana. Sai kowa ya buɗe hannunsa, a buɗe tafuka. Malam, sai a yi mana addu'a. Bismillah. A bismillah ranka. To shi mai gida da yake bai jin daɗi, ranka a cika. A bismillah, bismillah, bismillah. Da yake shi mai gida wancan satin bai ma samu zuwa ko sallan juma'a bai tafi ba. Insha Allah, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. To bismillah, a kawo salati jama'a ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah, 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 ya Allah. Ya huwa, ya huwa, ya huwa, ya huwa, ya man la ilaha illa huwa. Ya hayyu ya qayyum. Ya zal jalali wal ikram, ya ilahana wa ya ilaha kulli shay'in ilahu wahid. La ilaha illa anta, sabbitna ala dariqil huda innaka sami'ud du'a. Ya Allah, ka hi mu sanin halin da muke ciki. Ya Allah, ka hi mu sanin bukatunmu. Allah, ba mu da madogara, ba mu da makoma sai gare ka, wahidul qahhar.
Allah kai ne mabuwayi, ba abin da ya buwaye ka, Azizu. Allah kai ne mabuwayi, ba abin da ya buwaye ka, Azizu. Ɗauke muna wannan bala'i, ba shi bakin komi gare ka. Ya Allah, muna roƙonka ka yaye muna wa'annan musibu don tsarkin zatinka. Kai ka ba mu ikon mu kire ka mu roƙe ka Allah. Ya Allah, innaka la tuhulul mi'ada. Allah, innaka zuwa fa'un wa zimmatin. Ya Allah, muna roƙonka. Kai ne mabuwayi, ba abin da ya buwaye ka, Azizu. Allah, ba abin da ya gagare ka. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗauke muna wannan fitinu da su bala'i. Allah, ka ɗauke muna su, ka kawo muna sauƙi. Allah, ka kawo muna gudunmuwa da taimakonka ta inda muka tunane da inda ba mu tunani. Ya Allah, dukkan 'yan uwan musulmi da a cikin fitina da tashin hankali, ya Allah, ba madogara ba makoma sai gare ka. Allah, ka yaye muna. Allah, ka yi muna magani. Allah, ka yi muna magani. Rabbu yassir wala ta'sir. Rabbu yassir wala ta'sir. Ya Allah, muna roƙonka ‘ya'yayen da ka arzanta mu da su da jikoki da ka arzanta mu da su, maza da mata. Ya Allah, muna roƙonka ka shirya muna su bisa ga tafarkinka madaidaici. Ya Allah, ka arzanta su da tsoronka da son annabinka. Ya Allah, ka arzanta su da ɗa'a gare ka da ɗa'a ga manzonka. Ya Allah, ka wa rayuwarsu albarka duniya da alƙiyama. Ya Allah, ka wa al'amuransu albarka duniya da alƙiyama. Ya Allah, ka agaje mu. Ya Allah, ka cece mu baki ɗaya. Ya Allah, ka yi muna maganin kafurai da munafukai. Ya Allah, mugun tanadin da kafuran duniya ka yi zuwa ga musulunci da musulmi, Allah ka mai da shi ga kawunansu. Allah, ka isan musulmi duk inda suke. Allah, ka isan musulmi duk inda suke. Allah, ka kawo muna taimakonka. Allah, ka kawo muna gudunmuwarka. Ya Allah, masani yake da dukkan bukatunmu. Ya Allah, dukkan musulmi inda yake, bukatunmu na alkhairi baki ɗaya da mu da su, Allah ka biya muna. Allah, ba mu da madogara, ba mu da makoma sai gare ka, wahidul qaharu. Allah, biyan bukatunmu ba shi bakin komi gare ka, Azizu. Ya Allah, ka biya dukkan bukatunmu na alkhairi baki ɗaya. Don sunanka, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma anta bihajatina alimun wa ala qala'iha qadirun wa hiya alayka yasiratun fa amanu bi qala'iha. Ya akramal akramina, ya asra al hasibina, ya ajwadal ajwadina, ya arhamar rahimin. اللهم أنت دافع ادفعنا كيد الظالمين وأمن أعينهم مكاننا وأكفينا شرهم ولورهم ومكرهم وكيدهم وأذاهم حتى لا يصل إلينا بدرهم